Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana buƙatar yan uwa su taimaka da addu'a ta musamman. Akwai wani ɗan uwa cikin samari matasa da Allah ya masa rasuwa mai suna Munir Maruf. Munir Maruf, a ga hotonsa nan, a kurma ne, ya sha zuwa nan masallacin, karatukan da ake yi da sauran darussa da muke yi, shine shugaban da'awa na kurame na Najeriya gaba ɗaya. Shugaban da'awa na kurame na Najeriya gaba ɗaya a lokacinsa. Ya je ƙasar Ghana yana ɗan sana'arsa ta neman abinci, jiya wutar lantarki ta kashe shi. Wallahi mutumin kirki ne, na san shi, Malam Munir, Munir Maruf. Yana da ƙoƙari, duk darasi inda ana karatu yana to daman shine shugaban da'awa. Ya yi ta zuwa wajena akan wato harkokinsu na da'awa na kurame ɗin nan. Wallahi yana da himma kuma yana da kishi wallahi. So ai masa addu'a, ɗan uwa Munir yana cikin kurame amma mai gwagwarmaya sosai ba. Eh, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna makomarsa. Akwai abin tausayi ƙwarai, ba tsammanin mutuwar wutar lantarki ya kama ta kashe shi. Allah ji kansa da rahama. Muna yi wa dukkan da gaya wa ‘yan uwa kurame na Najeriya duka, muna musu ta'aziyya duka gaba ɗaya, kowa da kowa. Muna tausayawa akan wannan hali da ɗan uwanmu Munir ya shiga na mutuwa. Mun san shi mutumin kirki ne, akwai addini sosai, shugaba a da'awa a cikin kurame. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah ya haɗa mu da shi aljanna. Wannan addu'ar da aka masa saboda yana tare da mu a da'awa, da aka ‘yan uwa kurame su dage da son sunna da aiki da addini, saboda kowa ya mutu a yi masa addu'a. Allah ji kan ɗan uwa Munir, Allah ya fi masa. Duniya kenan, Allah ya mana afuwa. Hukumar masallaci tana sanar da 'yan uwa cewa lokaci yayi na karɓar taimako a wannan masallaci don ci gaba da gudanar da shi, kulawa da masallaci da injin masallaci da wuta da haske da gudanar da shi, wanda dole sai da kuɗi. Da haka ga 'yan agaji nan suna zagayawa, kowa ya sa ɗan abin da Allah ya hore masa don ya yi wa kansa tanadi na gidan aljanna. Allah ya ba mu ikon taimaka. Ga waɗanda suke nesa akwai account number Jaiz Bank 00 guda biyu 1960 1960 6383 6383, Jaiz Bank. Sunan account ɗin Sheikh Jafar Mahmud Adam Jumat Mosque. Sheikh Jafar Mahmud Adam Jumat Mosque. Wannan shine account number na masallaci ga waɗanda za su ba da taimako don gudanar da masallaci. Allah ba da ikon taimakawa. Akwai tambayoyi kamar haka da neman addu'o'i. Wannan ya ce yana neman addu'a bisa wata larurar da take damunsa, a taimaka masa da addu'a. Allah ya yi maka. Ya ba da sadakan ₦600 wa hukumar masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yi masa, Allah ya biya masa buƙata. Ya Allah, duk wanda yake da larura, Allah ka yaye masa larurarsa. Wanda ya ce muna buƙatar addu'a ka da sauran 'yan uwa akan Sabon kasuwanci da muka fara, muna neman Allah ya ba mu ciniki mai albarka, kuma Allah ya sa alheri a ciki. Shi ma ya ba da 200. Wannan uwa ya ce yana neman addu'a a kan wani abu da yake damunsa, ya yi tuba, ya yi tuba ga Allah ya kasa, abin yana damunsa. To Allah ya yi maka, Allah ya yi maka, Allah ya ba mu ikon tuba akan laifukan da muke aikata. Wani ya ce muna maka gaisuwa da fata alheri, Allah mai da kai lafiya, dan Allah a yi wa mumina addu'a, Allah sauke ta lafiya. Wannan wani yaro ne turo yar 200 sa, mahaifiyarsa ce take da juna biyu za ta haihu, ya mata addu'a Allah sauke ta lafiya, Allah sauke muminka lafiya, Allah sa ta haihu lafiya. Wani ya ce ina maka fata da Allah mala ina bara wani bawan Allah da muka kulla harka da shi, amma abin ya zama kamar akwai zamba a cikin aminci. Mai mana addu'a Allah ya kwato mini hakki na a hannunsa. Ya ce Allah mai da malam gida lafiya da dukkan ya kare shi dukkan sharri gaba ɗaya. Ya ba da 500 sadaka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya biya buƙata, Allah ya yi dukkan damuwa, ya kwato maka hakkin. Wanda ya ce bayan gaisuwa tare da fatan alkhairi, ina addu'a Allah ya tsare mana kai, amin. Malam, ɗaya daga cikin ɗalibanka na wannan majalisi ta samu damar buɗe kemis, tana barar addu'arka da ta ‘yan uwa ɗalibai, Allah ya sa albarka, ya tsare idon makiya, Allah mai da malam gida lafiya. To wannan wata ‘yar uwa ce ta buɗe kemis, ga kuɗinta 200 ta ba da sadaka, 500 ta ba da sadaka masallaci. Allah sa albarka a wannan kasuwanci, Allah Ubangiji ya sa miki albarka. Haka muke so mu ga mata musulmi suna sana'a. Ga wannan za ta yi kasuwa sosai, ba za ta yi kwante ba, za ta samu mijin da zai aure ta don tana da abin yi. Ina za a samu 'yan matan nan kowa tana ɗan abin da take juyawa, kaga ai da an samu sauƙin abubuwa. Wannan ya ce Allah gafarta malam, Allah jikan iyaye, Allah musu rahama. Malam, da Allah ya magana akan waɗanda suke kutse-kutse a wajen mutane, kawai sai ka ga mutum a gabanka ya zo ya matse ka ya hana ka sakat. To a daina shi, ko zaman masallaci akwai haki, kada wani ya yi abin da zai cuci ɗan uwansa, ka zauna kana jin karatu kana cutar da abokin zamanka. Kowa ya samu inda zai zauna ya zauna. In ka ga fili ka nemi izini ka zauna don kar ka matsanta mutane. Kar mutum ya zo daga neman lada ya samu alhaki. Allah ke wannan ce Allah gafarta wa malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ji gan iyaye. Ina da tambaya dan Allah malam, menene hakkin ya mace akan mahaifinta bayan ya aurar da ita? Sannan kuma malam, ƙarin bayani nake nema, nake da buƙata akan hakkin uba akan ƴarsa bayan ya aurar da ita. Wannan bai da wahala. Shi idan aka ce mutum uba ne, to uba ne, baya canjawa don an yi aure. Haka idan aka ce ɗa ko ɗiya, ita ma ɗiya ce, ba ta canjawa don an yi aure. Duk wani hakkin da yake kan uba akan ɗansa na ɗan ya yi masa, to ko da ɗan ya yi freedom, ya yi aure, ya kama gidansa, to wannan hakki ɗin fa yana kansa ya ubansa. Kyautatawa, farantawa, ladabi da biyayya, wato taimakon uba a lokacin da yake cikin buƙatar taimakon, da kuma yin abin da yake so a yi. Ko shekara kana ko kai ma ka zama uban wasu 'ya'yan, inda naka uban yana nan, to yana da haƙƙi a kanka. Malamai suka ce wajibi ne ɗa ya ciyar da ubansa bayan ya girma, ya suturtar da shi kamar yadda shi ma ya ɗauki nauyinka kana yaro, ya yi maka sutura, ya baka kaci, ya baka kasha. To haka shi ma idan ya girma ka samu wadata, to kai ma kai mai. To yanzu abin da ke faruwa, sai iyayenmu su gama wahala a kanmu muna yara, Su biya mana kuɗin makaranta, su kai mu mu yi karatu, wani har ƙasar waje ma aka fidda shi saboda ya samu ilimi. Aka yi mai duk abin da aka yi masa. ‘Ya'yan yanzu, yaro ka gama biya mai digiri da komai da masta, har PhD ma wani uban yake biya masa, kuma in ya dawo sai ya dawo ma da takarda yana jiran uban ya sama masa aiki. Malalatan yara 'yan zamani, komai sai an masa, yana samun aikin nan kuma ya manta da ubansa. A lokacin ya fara neman matar da zai aura, ita zai kashe kuɗi. Kuɗin albashinsa in ya samu bai isa ya shawara, ubansa bai isa ya shawara da shi ba. Idan mutum kasuwa yake yi da idonsa ya buɗe ya fara kasuwanci, to ubansa bai isa ya shawara da shi ba. Amma da kafin ka zama ɗan kasuwan, ai ubanka shi ya gina. To haka ake yau, iyayen namu su tsufa saboda mu. Duk inda kaga ubanka ya furfura saboda kai ne. In kaga ubanka ya tsufa ya canza kala kala saboda kai ne. Amma kuma lokacin da ka samu arziki sai ka bar ubanka ya mummunan mutuwa. Wallahi akwai waɗanda Allah ya rufa musu asiri, amma iyayensu suna mummunar mutuwa. Dukiyarsu iyayensu ba sa cin moriyar dukiyarsu. Kana sa rigar da ubanka ba ya sawa, kana cin abincin da ubanka da uwarka ba sa ci, kana saka suturar da iyayenka ba sa sawa, kana zama a gidan da iyayenka ba su san zauna a ciki ba. Wallahi wata uwa ta zo ta same ni, ɗanta babban attajiri ne a garin nan. Babba fa, ina faɗan sunansa za ku ce inna lillahi wa inna ilaihi. Ta neme ni ta ce, malam kai ne mai wa'azin nan a gidan rediyo? Ya ce hajiya ni ne. Allah ya maka albarka. Dan Allah malam, na ce ka taimaka min akan ɗana. Na ce hajiya me ya faru? Ce ka san wani ne? Na ce ƙwarai kuwa, ai bai san shi ba. Ta ce to wallahi malam baya ɓamɓaruwa. Na ce kamar ya? Ta ce wallahi malam ina cikin talauci, ina cikin buƙata. Ta ce duk wanda ya ji cewa ni uwar wane ne, gidana a cike ki da mabukata, neman alfarma da neman zakka. Amma malam wallahi bai sai bani wani abu sai na bi ta hanyar matarsa. In ya bani ma sai ya faɗi maganganu. Ta ce ni kuma malam ba zan iya masa baki ba. Ta ce malam ko akwai wata addu'a? Na ce hajiya ba wata addu'a, kawai ki haɗa da shi. Ni kuma zan masa setin hamma da kafireto. To me na ruwana da kuɗin sa? Tunda ba bani zai yi ba. Ayin kaga ka damu da kuɗin mutum zai baka. To wanda bai ba baka kuɗi zai ba, wanda ka sauke masa inji baka wuce da in ka kana daga kafa ai zai baka ne ko? To ba baka zai ba. Ba ruwana da kuɗin sa wallahi, ba abin da ya dame ni. Ta ce in malam bai zai zo ba gaskiya. Na tausaya wa tsohuwan nan. Na ba ta yan zikirai da yan salatai saboda tsohuwa ne, in rarrashe ta kar zuciyar ta buga. Abun baƙin cikin mutum Allah ya hore masa a ce iyayenka ba su da rabo a cikin arzikinka. Me amfanin wannan dukiyar? In dai mahaifinka da mahaifiyarka ba su saka suka wala a dukiyarka, me amfanin ta? Matarka wai matarka matarka yau shiga wurin matar taka? Yar tsuguluti da ita, yar firit da ita, wai ita sai an mata magana. Allah sauke. Malam da fatan kana lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana. Amin. Dukkan mu gaba ɗaya. Ya ce tambaya ta a nan shine, ya halatta idan mutum da ya nemi wani aiki ko ne wani admission ya rubuta wata addu'a a cikin takardar saboda ya samu karɓuwa, ko hakan ba sunna ba ne? To wanda zai je kan tura mai neman admission ɗin ko wani abu ma, ina ruwansa da wani rubutunka? Ba sunna ba ne, ba addini ba ne. Za ka nemi admission da takarda, takardar da za ka yi submitting, sai ka rubuta wani abu a ciki, ba abin da zai maka. Addu'ar da za ka yi tsakaninka da Allah da daddare da wanda za ka yi a sujjada shine zai maka tasiri, shine zai ma amfani. Ka kiyaye, ka kula, kar ka rinka zuwa da abin da shari'a bata ce ka zo da shi ba. Allah ganar da mu.
Wani ya zo ya rubuta jarrabawa, bai rubuta komai ba a ciki. An yi karatu, bai yi karatu ba. Wai kurin da aka booklet ɗin, script ɗin, sai rubuta bismillah Rahman rahim, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Da yake yana zuwa makaranta kullum, ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya nade ya bayar. Lecturer ya buɗe ya gani ya ce, ayya, ai na daɗe ina karanta waɗannan addu'o'i. Ya danna masa ziron sai bashi carry over. Ka daina ɓata wa kanka lokaci, ka daina yaudarar kanka. Tun da ka shiga makaranta ai ka san za a ma jarabawa, kuma ka san jarabawa nan sai an yi karatu, kuma baka yi ba, ya za ka zo ka yi ƙarya? To an yadda hasbunallahu wa ni'mal wakilu ta isa taimaka komai, wannan ba mu da shakka. Amma yanzu wannan daidai ne? Yanzu shi malamin nan idan ka rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil ya rubuta maka credit ka ci, shi kuma me yayi? Ka faɗa? Ba za a iya ba da amsa ba ko? A'a, ina jin kuna tsoro saboda mala'iku suna ji ko? Malamin da ka zo jarrabawa baka rubuta komai ba, ya ba da jarrabawa da makin kowace jarrabawa, in mutum ya ci kaza za a ba shi kaza. Kai baka rubuta komai ba sai ka rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil, kai addu'o'in ka ka nade ka ba. Idan ya zo ya ɗauki makin ya baka, shi kuma me yayi? Ba daidai ba. Saboda ai me? To wancan wanda ya rubuta shi me zai bashi? Kuma haka aka ce a yi? Ba haka aka ce a yi ba. Kuskure ne wannan. Da haka yan uwa ku daina ɓata wa kanku lokaci, ku daina yaudarar kanku. Wa'atul buyuta min abwabiha. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna neman addu'ar ka da ta yan uwa musulmi na wannan majalisi mai albarka akan wata buƙata. Yace ya kasance shi sojan haya ne na Adaidaita Sahu. Yace kuma wani Alhaji ya masa alkawari akan zai saya masa Adaidaita Sahu tun kafin azumi, kuma har yanzu dai ba labari. In ya tuntuɓe shi sai ya ce zai kira shi ya jira. Ya ce to malam, ina roƙon yan uwa na wannan majalisi, idan da akwai wanda yake da hanya ko yake saya wa mutane a daidai sau a taimaka min, dan wallahi malam ina zaune babu komai. Ya ce ga lambar wayarsa, ko da za a yi bincike a kaina. Na gode, Allah mai da malam gida lafiya. Ga yan 500 ɗinsa da ya aiko ta sadaka. Allah ya saka da alkhairi, Allah baka mafita, ka ci gaba da nema, insha Allah Allah zai baka. Kuma yawanci irin wannan ɗin wasu suna so su taimaka muku, amma ba gaskiya ba ne da ku wasu. Yanzu ka gan shi ya rubuta kamar ƙanin mala'ika Jibrilu, ga ladabi ga biyayya, kana ba shi a sau in ba sa aka ci ba, wallahi sai share wata bai kawo balance ba. Ba su da kirki fiye da yadda ke tsammani. Yawanci in kana so ka gane rashin gaskiyar mutane, to ka sayi abun hawa ka ba su ka sha mamaki. Kaga kuna sahu ɗaya da shi, wala za ka yi mamaki. Ko ka sayi mota ka ba shi, kaga direban haya da zai je kawo balance, kaga mai tuka babur da yake kawo balance. A cikin su kaɗan ne mutane na kirki, da yawa wasu ba su da gaskiya. To shi yasa za ka ana ta rayuwar jiya yau, a ta fama kullum kana fur yadda kake nan dai baka iya ƙara gaba saboda rashin gaskiya. Amma shi wannan ɗan uwa ne, muna kyautata zato. Ga lambar wayar sanan, ga ta hannun ɗan uwa Mala Ikirma. Duk wanda yake so zai iya taimaka masa to sai ya taimaka. Bari in karanta ta, ko wani zai ji wataƙila ya taimaka masa, amma fa duk wanda zai taimaka masa fa ya bincike shi. Yawwa, lalle fa a bincika shi. 091 28 33 9618, 091 28 33 9618. Ka fara bincikansa tukunna, yana kula da sallah ƙwarai. Sannan a bincike shi tsohon adaidaita sahun da ya riƙe ya yake duka wannan kafin a sai masa. In Allah ya sa da rabanka wani ya ji sai ya siya maka.
Kuma ina maka addu'a Allah ya baka mafita, Allah ya taimake ka. Ka yi haƙuri, ita gaskiya dole a yi bayaninta. Akwai na kirki a cikin ku, akwai wanda ba su da kirki. Amma kai ɗin muna fatan na kirki ne insha Allah. In kuma masallaci za su duba sai masa wani tsohon adaidaita sahu ya rinka murzawa, to wannan shi ma an yi an kyauta ƙwarai da gaske. Allah sa kuma kanmu sai masa ma ya daina zuwa tafsirin ma gaba ɗaya. A ce ai daidai ranar Litinin ɗin ma yana can ma yana can Ibo Road a Sabon Gari. Zance ya ɓaci kenan. Allah kiyaye. Malam, matuƙin mota ne ya kashe wani matashi ya mutu da Ramadan bayan sallah, aka ce ya fara kafara, ya ce sai ruwa ya sauka. Sauƙi yake nema kenan. Ya ce wallahi ranar nan da ake gaskiya ba zai iya azumin nan ba. Shi da kafara sai ruwa ya sauka. Ya ce malam, jinkirin nan da yake yi da wannan azumi babu wani tarin zunubi a kansa kuma? Yana da uzuri gaskiya. Da ita kafara ina ce sai za ka iya yin ta za ka yi ko. Wallahi wato akwai abin da ban gane ba. Zafin ranar da ake yi fa ya fi na azumi. Kun lura? Zafin rana ne ake ya wuce hankali. Wannan zafin ranar da aka yi na bayan sallar nan, gaskiya ina shaida muku da ba dan rahamar Ubangiji ya ɗauke mana shi ya kawo shi bayan azumi ba, da mutane da yawa za su mutu. Allah. Yanzu ko azumin nafila ne kake fa da ƙyar kake kaiwa saboda zafin gari da zafin rana. To bawan Allah, ka je ka kai shi kabari bai shirya ba, ya jera guda 60 fa ba fashi ba. Tunda yana da niyya zai yi, ba cewa bai zai yi ba, ya ce a bashi sai ruwa ya sauka. Ina ganin bai da laifi. Kuma bil munasaba ɗan uwana, wannan zafi da ake yi wani abu ne yake faruwa a duniya da ya kamata gwamnatocinmu da masana su fi kula, halaka ce ga ɗan adam. Wani abu ne da ake cewa kwararowar hamada, kwaranyar hamada. Masu bincike sun ce a kullum, a kullum, kullum kwanan duniya, wannan zafin na kwaranyar hamadar yana shigowa cikin mutane sama da mita 600 kullum, mita 600 yana ta matsowa mutane. Me yake faruwa? Sare bishiyoyi da ake ta yi. Me yake faruwa? Rashin dasa bishiyoyi da koguna da suke karewa da ruwa da yake kafewa. Yanzu yau an wayi gari haka kurin mutane sai su kama sana'ar gawayi, sai mutum ya je daji ya ta sare itatuwa, ya ƙone itacen don ya yi gawayi. Ka share itacen, zafin da yake tahowa, wannan itatuwan da suke tsare zafin kafin ya shigo garurukan mutane duk ka sare su. Shi yasa kuke jin zafi yana damun mutane, babu kula da daji. Ko daji da kuke gani yana da hakokinsa, akwai abin da ba a sarewa, akwai itatuwan da ba a so a taba su. Kuskure ne a yi ta sare itatuwa, a yi ta sarewa. Shi yasa ko a tsarin forest, harkar gwamnati a duk duniya gaba ɗaya, to akwai ka'idar kula da daji. Ba wai itatuwan nan a banza fa Allah ya yi su ba. Da ruwa da kuke gani da duwatsu da kwazazzabai, ga masu yankan katako, ana ta yankan katako. Akwai dajin da an fi shekara 100, 100, shekara 100 ana yankan itatuwan katako, kuma ba a dasa sababbi. Maimakon in an yanke a samu iri, tunda wurin yana iya ɗaukan irin katakon, a dasa sabo, a rene shi. A'a. To nan sare-saren bishiyoyin da ake ta yi da rashin shuke-shuke, kaga mutum ya ƙera gida mai kyau amma ba bishiya ko ɗaya, ba wayewa ba ne. Mutum ya yi guri amma bai yi shuke-shuke ba. Wannan shuke-shuken suna da amfani.
Duk inda yake da shuke-shuke za ga yana da ƙarancin zafi, saboda idan zafin ya zo ya daki itatuwan, icen ne yake absorbing zafin, icen ne yake shanye zafin. Kisa duk gidan da yake kewaye da koren itatuwa za ga yana da sanyi. To haka duk jihar da take da itatuwa a dajinta za ga tana da sanyi. To kuma bitali abin da zai faru idan ɗumaman yanayin yayi yawa, mutane za su yi ta mutuwa ne, dabbobi za su yi ta mutuwa, za a yi ta ciwuka. Demo zafi yayi yawa cikin mutane, demo ciwuka da cututtuka za su yawaita, sai a yi ta mutuwa, musamman ga waɗanda ba su da galifu, ba su da yadda za su sanya jikinsu, ba su da wata fanka da za su yi wa kansu fifita, sai ga mutum ya mutu. Kamar yanzu duk inda aka tara mutane, ko a kurkuku ko a wani wuri aka tare su aka matse su, in zafin yayi yawa irin wannan zafin, to sai ka ga ana ta mutuwa. Kullum za ga mutum ɗaya biyu ya mutu, kullum mutum ɗaya biyu ya mutu saboda bala'in zafi. A ɗakin ka za ka kunna fanka sai ka ji zafi take bayarwa. Ka kwaɓe riga, ka baje ka, in ka baje sauro ya baje ka. Wallahi tallahi, ka jawo ƙofa ka tafasa, ka buɗe sauro yana farmaki. Najeriya kenan. Har yanzu ba a iya magance mana sauro, a magance mana, kuma ana iya koran sauron nan. Wallahi akwai ƙasashen da karaf kacar ba sauro ko ɗaya, ba su da kwata, suna da kwata, ba ruwan ne suna da shi, amma me sun magance shi, sun kore shi, irin sauran gaba ɗaya suka halakar. Yanzu haka in ana so a Najeriya, wallahi wallahi, inda ba dan 'yan kamfanin maganin sauro za su ba da matsala ba, wallahi da za a kori sauro. Amma akwai masu cinikin maganin sauro, shi yasa malaria ko da take kashe mu daman ba a lissafi. Ka je nan Aminu Kano, je ka gidan asibitin Murtala, je ka Nasarawa, ba su ne manya-manyan asibitocin ba. Don Allah su ji tsoron Allah, su ba da analysis, su ba da lissafin a kullum malaria mutum nawa take kashewa. Su gaya maka, za ka sha mamaki, amma ba za su iya gaya maka ba. Ƙasar da suka ci gaba sun kori malaria, amma mu ko malaria a kwatan gidanmu take kashe mu. Yanzu malaria in ta cafki yaro ƙarami, in ba yi da gaske ba, kafin a kai shi asibiti ya mutu. Kisa take na fitar hankali malaria, wallahi. Kuma ku je ku tambayi likitoci, za su gaya muku, suna da lissafinta da adadinta da irin haɗarinta. Yanzu akwai wasu ƙasashen da in aka kama ka da malaria, wallahi malam, killace ka ake a ɓoye ka, saboda kar ka kawo musu bala'i. Ko a nan ƙasar Misra ba su da malaria. In dai ciwon malaria kama ka, ana kawo ka da sun gane malaria sai a ce ina passport ɗinka. Abu mafi sauƙi da za a maka, a tukuikuya ka ɗora ka a jirgi a mai da kai ƙasar ku. Muka ga ta nan ta zama abin namu dai sai addu'a. Ina faɗan wannan saboda matasa, ku yi ƙoƙari, ku yi zuciya, ku yi wa ƙasar ku aiki. Jiha ɗaya in ta ga dama wallahi za ta iya koran malaria. Malam, feshin nan fa da ake yi na hayaƙin nan fa a unguwa da ake yi, wallahi idan ake sai a sati biyu baka ji malaria. Amma yanzu sun daina. Shi ma son zuciya ya shiga ciki, wani an bashi kuɗin hayaƙin, shi ma sai je zuƙe hayaƙi da shi. Najeriya kenan, Allah sauƙi. Ko shekaran jiya na je Nijar, muna ƙasar Nijar. Na ga wuta, na ɗaga kaina na ga wani air condition yana duka na ce kamar in zauna a garin nan wallahi. Na ga fanka, na buɗe window, iska fresh air, wallahi ba sauro ko ɗaya. Allah. Sun kori sauran, ni ba ƙasata sai alfahari. Mu 'yan Najeriya ne, wallahi mu Najeriya mu kaza. Shirme. Allah sauke. Allah ji kan mahaifa da Allah malam, ina yi wa malam fatan alkhairi. Ina da makociyata idan ta yi girki ba abin da kuke tsammanin ba ne, cewa ta yi tana makociyarta idan ta yi girki tana kawo mata, Kuma ita ma tana ɗan kai mata, amma fa gaskiya mijinta boka ne, dan tsubbu ne. Bai halatta ba ki ci in kin tabbatar dan tsubbu ne kuma sana'arsa aikin tsubbu ne, to kar ki ci in kin tabbatar. In ku akwai shakka, to ki je ki ci sai abin da ya bayyana. Ba ita kaɗai ba, duk wanda ya san wane yana mu'amala da haram, in ya kawo maka dokar ka ci. Amma abin da baka da tabbas, to ka wakkala ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ƙarshe wannan ya ce tambaya ta ƙarshe, da Allah malam a yi wa a ja hankalin iyaye, musamman mata da 'ya'yansu, akan wata ɗabi'a da suke da ita a garin nan. Idan suka ɗauko a daidai sahu, sai ka ga mace ta zauna a gefen mai adaidaita sahu. Mace musulma tana zaune ta jogana a gefen mai adaidaita sahu. Ya ce wani lokacin ma wallahi malam za ka ga matar aure ce an jona ta a gefen mai adaidaita sahu. Wani lokacin ma uwa ce ma za ka ganta da goyo ma an jona ta. Ko kuma a ce 'ya'yanta 'yan mata su hau gefen mai adaidaita sahu. Don Allah malam a ja hankalinsu a musu faɗa akan wannan. To wannan takardar dai gaskiya ya kamata a kai ta ga hukumar Hizba, saboda su ne hukuma suke da dama, kuma yana daga cikin aikin Hizba al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. A gari dai irin na Kano bai kamata a rinka wannan fitsara da shakkiyanci ba. Kuma daman duk lokacin da aka yi sakaci da da'awa, aka yi sakaci da tsawatarwa, ko kuma gwamnati ya zama ba ta da issue akan addini, in gwamnati ya dama a cikin tsare-tsarenta ba ta kawo tsarukan da za su daɗa taimakawa akan tarbiyyar addini da taimakon musulunci da da'awar musulunci, to mutane tunda sun ga gwamnati ba za ta yi musu magana ba, za su yi abin da suka ga dama, tunda wanda suke jin tsoron ba zai musu magana. Malami mai wa'azi yana masallaci, ni da ku ga muna a kewaye a nan, waye ma san muna yi. To dole wani abin sai hukuma. Rashin mutunci da ake a garin nan akan harkar adidi sahun nan da fitsarar da ake a garin nan, wallahi malam abun bakin ciki ya isa. Sun lalata tarbiyyar mutane, ba sa tsoron kowa, ba sa jin kunyar kowa. To kuma shi dan adam nan da kuke gani, dole sai akwai wata hukuma da take tsawatar da shi. Wai mutum nawa ne yake zuwa yake jin wa'azi? Waye yake sauraron hudubar juma'a? Wace ce a cikin 'yan matan take zuwa islamiyya? Su nawa ne? Amma in gwamnati za ta ce mu muna kula da tarbiyya da addini, mu musulmi ne, duk yarinyar da muka kama ta tana zama a gefen mai adaidaita sahu, ko mai adaidaita sahu da aka kama shi yana goya ƴa mace a gefensa, to akwai hukunci na kaza da kaza a kansa, za ka ga sun rage. To amma idan gwamnati bata ce a yi ba, to me za ka iya yi? Za ka tsaye da shi ka hana shi? Da wani dalili? To shine muhimmancin gwamnati ta zama tana da commitment da addini. To matsala in an yi musu bayani sai su ga sai a fassara wani abin daban. Wanda har tsoro ake yi ma a ji cewa a ce a gyara abu kaza, da kayi magana ka ce a gyara wani abu kaza da ake na baɗala a gari, shikenan sai mutum ya rinka jin haushinka. Kurun sai dai a zuba ido a yi ta barna, a yi ta ta'adi, kuma ga fili ana kallo. Mun sha faɗa mun ce hizban nan in dai da gaske ne ake a Kano, a ƙarfafe ta, a sai musu motoci, a ƙara musu albashi. A ce har yanzu albashin ɗan hizba 9,000, 10,000 a wata, ya kashe 15,000 kuɗin mota zuwa ofis, kuma ya karɓi 10,000 a wata. Fi sabilillahi. Kuma a ce da gaske ake yi ana son addini. Ba su da wata mota ta kirki, in ana biki ana tsiya ba su abin da za su je su kai tsaro. Yan hizban nan da lokacin da suke da ƙarfi a garin nan suke da dama, har traffic irin ayyuka na ba da hannu ɗin nan, idan wannan sun tashi duk suna bayarwa. Kwana fa suke suna aikin kwana, wallahi lazim. Har yawo suke suna bi duk inda ake baɗala, gari yayi daɗi yayi kyau. To amma duk yanda kake da tsoron Allah da hizbarka, baka da albashin kirki, ina zaka je? Ba inda zaka je. Kisan mun muke kenan. Muna fatan gwamnati za ta ji ta taimaka musu. Idan mai shara a titi ana ba shi albashi mai kauri saboda ya ba da gudunmuwa, ai dan hizba shi ma ya ba da gudunmuwa, kuma yana da ofis. Wallahi tallahi idan kun ga sulhun da ake kaiwa hizba, In kun ga warware matsalolin, wallahi gwamnati, irin taimakon da Hizba suke wa gwamnati, wallahi hankali bai zai ɗauka ba. Kullum a cike ofis ne yake. Rikicin aure ne, rikicin gado ne, rikicin wane, wance ta gudo gari, duk wanda ta zo gari ba a san ubanta ba, Hizba za a kai ta. Duk wani bako da ya zo ba a san ina yake ba, bai san inda zai sauka ba, Hizba za a kai shi. Kowane tarkace Hizba, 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 kuma ba kuɗi. Abincin da idan ka tara mai laifi ma an ka kama su, in ka je ka kamo masu laifi ba kana gadara ka Hizba ka kamo masu laifi ba, to idan ka ajiye su, ko kwanda za ka ba su da safe ma babu, ba dole ka sake su ba. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Haka yan siyasa ya kamata su ƙara tunani, su duba sosai. In fa za a yi wa musuluncin aikin da gaske, in dai musuluncin dai shi ɗin ne da za a yi wa, to ga zahiri. Ko Hizban nan kaɗai aka ƙarfafe ta, aka taimake ta, wallahi mu an yi wa musulunci aiki. Amma dole garin ya watse a haka. Shakiyanci da ake tsiya, ga malam yaro ƙarami malam ya kama yarinya budurwa yana lalata da ita baɗala a fili. Baya jin tsoron kowa. A yi kiɗa, a yi rawa, a yi duk tsiyar da za a yi. Gidaje ko na iskanci a garin nan ba za su irgu ba, kuma duk an sani. To kuma dole ne idan ba a hana barna ba, ba za a zauna lafiya ba. In ba a hana barna ba kuma ba za a ji daɗin rayuwa ba. Kuma wannan shine da'awar, shine al'amru bil ma'ruf, shine wannan anil munkar. In siyasa su je su yi ta mulkin su, Allah sa albarka, a yi ta gina titi, a yi ta duk abubuwan da za a yi ta yi, amma a kula da addini, a kula da tarbiyyar mutane, a taimaka. To kuma wannan hukuma ɗin ta Hizba ɗin, su ɗin ne dai gwamnati ta yadda su hukuma ce, a taimake su. Ba duka suke ba, ba zagi suke ba, amma dai a ba su ƙarfi ta yadda in mai laifi ya gansu zai rage laifin. Kano fa Kano ce, Kano fa ba ƙarya ba ne, Kano addini ne wallahi. Kano ko duk duniya kowa ya san Kano akwai musulunci. To bai kamata a bari wasu zo su lalata garin ba. Kuma abin da wannan yaron ya rubuto ya faɗa ba ƙarya yi ba. Yanzu in ka fita za gani. Aure za a zo ana yanzu ma ɗaukan amarya ake, ita ƙwace amarya ce lalatacce a ɗauke da daidai sau. Ɗaukar amarya a daidai sau, sai ka nemi direban fa ka rasa. Gaba ɗaya mata sun ce can, sai ka leƙo shi ɗan ƙurin haka yana murɗawa. Gefe nan mata, gefe nan mata. Wallahi ka nemi ina dire, duk mata ne kawai a ciki kawai. Saboda ba wanda zai masa tsawa, dan sanda ne zai tsaye da shi a junction ya ce kai me yasa kai haka? Ko ya laifi ba mai ba da hannu, kowa wa zai mai magana? Kai ka isa kai ustazu mai gemu ka ce tsaya baka yi daidai ba? Baka isa ba. To wa zai hana? Hukuma ce za ta hana. To shine muhimmancin hukuma ta zama tana da commitment na addini. Muna fatan Allah ya sa su ji, Allah ya sa kuma su fahimta, Allah ya sa su gyara. Da haka mu iyakacin mu abin da za mu faɗa, mu faɗa mambarin juma'a, mu faɗa wurin karatu, mai bayani, mu ce Allah ya haramta. Amma ƙarfin implementation, ƙarfin hana wannan kuma na hukuma ne. Su kuma in sun yi ga suna, in ba su yi ba kuma sa je wurin Allah su ba shi amsa me yasa ba su yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.